A biyo wannan zance, ai ba za a tsaya a nan wurin ba. Shin tsaya, amma akwai wani abu guda ɗaya.
Da wannan dangon.
Yaran nan fa na kasa gane kansu. Kullum Hamida ta fita za ta je makaranta, sai ta biya shagon Hamisu. Kuma an ce da ni idan ta dawo ma ana ganin ta sai ta biya wajensa. Wasu ba sa gajiya da junansu ne?
Alhaji, in gaya maka, idan har Hamida ta shigo, in gaya maka, daga can shagon su Hamisu. Kafin ta ci abinci sai ta koma, in na ce ba yanzu kika baro shagon nasu ba, sai ta ce wai ai ta manta wata magana da za ta gaya wa Hamisu.
Oh. To, haka ne? Ashe ma ke kike ƙara ingiza su cikin daji kenan.
Ah, sarki Alhaji.
Haba hajiya.
Ai kai dai ka san cewar Hamida dai baliga ce. Ba dukan ta zan yi ba. Ko? Al'amarin yaran nan fa sai dai addu'a, Alhaji. Wallahi.
To kina ji ba? Abin da nake so da ke. Gara a yi maganar nan gaba ɗaya ta ƙare, ni ba zan iya jure wannan abun ba. Ta gaya wa Hamisu ya gaya wa iyayensa su zo mu ƙare shi magana na gabaki ɗaya. Wannan shine maganar da za a yi.
Anya. To.
Ah, alaikum salam, ya gari? Normal ya yi. Alhamdulillah.
Allah an gama mu aiki na kuwa?
Eh to gaskiya ban sani ba, dan ni ma yanzu na fito, sai dai kaɗan jira shi kaɗan yanzu ya
Yawwa,
Yawa mai gida, barka.
ya gajiya, ya ƙoƙari. Madalla.
Allah mai gida, kar ka daina mu haka.
Me faru?
An gama mu aiki na.
An gama aikin kawai.
Ko mu ci ko mu ci.
Baba nan. Ina Hamisu ne?
Ya zo amma sun fita da gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kai haƙuri. Yaron nan Hamisu da ran da ka dinki ran na yanka na bashi nace haɗa maka. Ya haɗu da wata azababbiyar soyayya ta kaddara. Wallahi yaron nan ya ƙi zama a shago ya aiki.
Ni ba wannan na tambaye ka ba, magana aiki na me yasa baka yi min ba? Juma'a kana cewa in je in dawo, in je in dawo, in je in dawo.
Eh, dalilin da ba a yi ba nake gaya maka.
Sau nawa kenan aka yi irin wannan abu?
Eh, kai haƙuri.
Ba magana haƙuri bace, kawai abin da kai min ba kyauta, me haka?
Zauna yanzu zan haɗa maka.
Ba wai in zauna ba, gaskiya baka kyauta min ba.
Na yadda, na yadda, amma ya haƙuri yanzu zan haɗa maka.
Baka kyauta min ba. Wannan wani irin aiki ne?
Eh, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Juma'a kana ce min in je in dawo, in je in dawo, me haka?
Ya haƙuri, daina mitar yanzu zan haɗa maka ya. Zauna.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hajiya Inna. Ah, Inna? Ya dai na ga fuskar ki lafiya kuwa?
Ainihin yadda zuciyata take zafin nan. To ni kaɗai nake jin abin da nake ji a ƙoƙon raina.
To me kuma ya faru? Ko dai an ce miki na ƙara yin wani abin ne?
Hamisu, ka san dai ɗinkin keken nan da kyar na samun maka shi. Yanzu shi ne kake barin gurin ɗinkin keken kake tafiyarka. Yaron nan sai gashi ya zo gidan nan yana neman ka. Hamisu, ka san dai ba gata gare ka ba sosai. Daga sakandare fa, ka ci gaba ɗin nan ta gagare mu. Yanzu kuma an samu wannan 'yar sana'a kuma Hamisu sai ka rinƙa yi mata riƙon sakai na kashi.
A'a, ba wani yawo na je ba ai, na ɗan raka ta ne wallahi.
Wace ce?
Ke ma kin san wacce zan raka ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamisu, shikenan. Tun yanzu watan ka zama mijinta ce, to ina kuma ga an yi auren.
Inna, ba cewa ne fa na tashi gabaki ɗaya ba. Dan dai irin ka ɗan fito ka ɗan je yawo ne ko wani abu haka, kuma kin ga wancan abin da aka yi ni fa na fahimci kaman kishi fa ke ɗan damun ki gaskiyar magana ina.
Kishi, kai zan yi wa kishin? Kaga, dan Allah dan annabi, ka San ciwon kanka fa. Ka san ciwon kanka fa. Kar fa ka ɗauki zuciyarka ka ɗora kan abin da ba zai maka amfani ba.
A'a, ba haka ba ne inna. Kin ga dai yanzu dama ni na zo in duba lafiyar ki, ni in ganki kawai in ji daɗi a raina. Shikenan sai in koma wurin aiki, ai ba tashi na ce ne.
To kai ƙoƙari ka je, don wallahi ya shigo gidan nan neman ka.
Zan koma duk da dai na san ƙila ba a dafa komai ba.
Ita da ta ɗauke ka. Me yasa bata baka abincin ka ci ba? Ni zaka zo guri na in baka abinci. Ba ni da shi.
To shikenan inna.
Idan ka ji kogi to ka sani akwai labari.
Na kwana.
Lafiya kalau, ba gajiya. Ina za ki ta zuba sauri haka?
Wallahi Umma, makara na yi shi yasa.
Kin makara? To kin makara, ita lecture ta ku ai ina jin sai ƙarfe 9 ake fara ku.
Eh Umma, ina son in biya wani gurin ne sannan in tafi makaranta. Shi yasa nake sauri.
Wanda kike saurin ki tafi wajen shi Hamisu ne, kuma ko shi yanzu bai fito ba.
Umma, ina shayin yake?
Shayi na kan wuta, ban sauke ba, ya kusa gamawa. Ki haƙuri ki ɗan zauna. Ya gama ki sha.
Umma, idan na dawo ki aje min, in na dawo zan sha.
Shikenan, Allah ya ba da sa'a, ki je inda za ki je. Je ki. Hamida. Zo. Ina so ki ɗauki rayuwa da sauƙi. Ki ɗauki soyayya a hankali. Ba da gaggawa ba. Domin ina jin tsoron makomar wannan soyayyar taku.
Umma, me yasa kika faɗa?
Hamida kenan. Ba komai. Na faɗa miki ne matsayin shawara ta ‘ya da uwarta. Ki je inda za ki je, Allah ya ba da sa'a, a da lafiya.
Bayanin mai sona ta gaske zan yi asari, wanda ya sanni da ita ya sanni dan mun saba.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Hamida, ya na ganki cikin wannan halin kamar kina cikin damuwa?
Na'am. Ashe dama akwai wani rana da za a furta min da in sassauta wannan ɗauri da na yi maka na ƙaunarka a cikin zuciyata.
Duk wanda ya faɗi wannan bai san so ba ne, sannan bai san halin da zuciyoyinmu suke ciki. Saboda haka ki kwantar da hankalinki.
Duk lokacin da na tuna da akwai mutuwa, to ina tunanin ranar da zan tsinci kaina a cikin mawuyacin hali idan na rasa ka. Saboda zuciyata tana ta farfasa a kan ƙaunarka. Hamis, don Allah kar ka guje ni.
Hamida, ina miki so irin soyayyar da uwa take wa ɗanta. Duk lokacin da na ganki cikin wannan hali, sai zuciyata ta kasance kamar kazar da shirwa ya zo ɗaukan ‘ya'yanta. Hamida, ba na fata wani abu daga cikin ƙaddara ya zo ya raba tsakanina da ke.
Ai sauri nake ma in fito daga gida. Ban zaci ka fito ba, ashe ka fito.
Har yanzu baki ma murmushin da kika saba ba.
Abin da ya sa ma ban fito da wuri ba, saboda na tsaya don in yi ma kwalliya, kuma baka ce na yi kyau ba.
Hamida, ko da kin yi kwalliya ko baki ba, dama can kina da kyau. Ballantana kuma yau kin yi kwalliya. Saboda haka yanzu zan faɗi, kin fi kyawu kyau.
To shikenan, kaga sai ka yi sauri ka raka ni domin na makara.
Yau ba a ƙofar makaranta zan raka ki ba, sai na kai ki har cikin class saboda irin wannan kyan da kika yi, na san samari za su ta ƙoƙarin bibiyar. Assalamu
Hamisu, daga ina kake?
Wallahi oga, matsuwa ce ta kama ni shine na je gida.
Duk ban ɗakin da muke da shi a nan shago?
A kulle ne lokacin da zan tafi.
Ga makullin nan a rataye?
La, wallahi haka ne, ka san zawo ne ya ɗan kama ni shine na rikice kawai na tafi gida a guje.
Shine ka bar mana shagon a buɗe. Inda an tafka mana sata kuma ya za ka yi? Na kyauta.
No.
Ga wancan rigar cin da za ka sa mata makulli. Kai maza ka je ka sa mata.
An gama oga.
Matsuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. To, masha Allahu.
Hajiya.
Mutanen Canada? Ya? Bismillah, zauna zauna zauna.
Hajiya, ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau, ba gajiya.
An same ku lafiya?
Lafiya ƙalau, zauna zauna zauna.
Masha Allah. Masha Allah.
Mutanen Canada, yaushe a gari?
Shekaran jiya muka dawo, amma da yake a Abuja muka sauka, ban samu dawowa gida ba sai jiya. To shi yasa na ce to kar in yi laifi gwara in zo in gaishe ku tun da wuri.
Mun gode, ka kyauta kuma wallahi. Sabi'u.
Ba tana.
A za mu yi magana da kai. Eh, ba yanzu ba tukun, zan kira ka. Kai.
Kawo?
Mutanen Canada. Ikon Allah.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Kana lafiya? An sami ku lafiya?
Lafiya kalau. Lafiya kalau.
Masha Allah.
To, hutu ka zo ko aiki?
Hutu na samu na zo. Eh, amma dai ina ta ƙoƙari ina son su dawo da ni Dubai.
To, shi kenan ku ka kyauta. Kaga sai ka ɗauki tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kana ɗan kasuwancinka a ƙasar Dubai ɗin kuma kana aikinka.
Ni ma dama abin da nake so nake son ya tabbata kenan, shi yasa nake so na koma Dubai insha
Allah ya taimako. Eh, to shikenan, tun da kana nan dai ɗan kwana 2 tun da ba zo ba.
Allah.
Zan fita.
Eh, to shikenan.
To ba laifi.
A da lafiya.
Yan Canada kuna ta yawo ne cikin ƙasashen duniya, Allah ya taimaka.
Amin ya Allah. A da lafiya.
To ba laifi.
Hamida fa?
Hamida ta tafi makaranta. Tana da lectures yau. Eh, amma na san ba ta daɗe ba yau za ta dawo gida da wuri.
Ta gama NCE ɗin nata ko?
Ai final year take a NCE ɗinta. Kwanan nan ma za su fara jarabawa insha Allah.
To Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Allah ya taimaka.
Kuna can ƙasar sanyi kuna ta hidimar ku, bari in kawo maka lemo.
Ai ko Hajiya.
Na kana ta gumi.
Ka Hajiya, ranar da ake a garin nan ai sai godiya Allah.
Gaskiya ka.
Ai ban da wani abu da sai in ci gwaran gudu ƙasar mutu, amma ma na tafi ma dole in dawo gida.
Hamisu,
Hajiya kaka gwamnati.
lafiya dai ko na ga baka fita shago ba? Eh?
Wallahi lafiya lau. Ai kaka, wacce zan fita aikin domin ta ita kanta yau tana gida saboda yau Lahadi babu inda za ta je. Ni ma shi yasa nake dan huta.
Haka dai ka iya. Kai baka da wata magana sai ta Hamida. Haka jiya ma fa da daddare ina jin ka kana ta sambatu a kanta.
Allah? Allah na gode maka. Kaka, kin ji a mafarkin ina cewa zan aure ta ko?
Ban sani ba ni.
Ni ba na fahimce ki kaka, ina ganin kishi yake da miki.
Me zan yi wa kishi? Yarinya da ko kwalliya bata iya ba. Bare wannan fulawa ta 'yan mata da suke yi yanzu na zamani.
Tsaya ki ji kaka. Kin ga Hamida ta? Ita ta koya ma dukkanin 'yan matan duniya iya kwalliya. Ta fi kowa iya ɗaura kallabi. Kaka, zan ɗauke ki in kai ta wurinta. In roƙi Hamida ta zana miki irin wannan ranar.
Allah ya sawaƙe. Kai dai da kake ta shirmanka, kai ta yi. Hamida, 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 Hamida. To bari ka ji in gaya maka. Duk wannan abin da kake yi, wataƙila fa ba kai za ka aure ta ba, wani ne zai aure ta. To nawa aka yi a nan garin?
Kaka, don Allah don Annabi kar ki ƙara faɗin irin maganar nan kaka. Bakinku na manya kin san yanayin yadda yake. Da Allah.
To bari ka ji in gaya maka, ba ƙarya nake maka ba. An yi wannan tafi dubu.
Ka gama bautar budurwa wani ya aura. Idan wannan shashancin ka tsaya yi, kaga.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kwana?
Sannu, ya gajiya?
Lafiya aiki.
Lafiya lau.
Mutumin na zo nema ko yana nan?
Wa kika ba ajiyarsa a nan shagon? Kin ba mu ajiyarsa ne? Ke kullum baki da mafaɗi ne a gidanku ke? Kullum sai ki dinga zuwa nake hana yaro aiki, kullum kina ƙarya soyayya soyayya. Yanzu yaron nan kin hana Hamisu iya koyan ɗinki. Tun da ya zo shagon nan riga ɗaya sai ta yi ni, ya kwana ya yi ni, bai haɗa komai ba. Ke ƙarya soyayya, haka za ku yi da soyayya? Soyayya da kuɗi ai tafi. Ki dinga zama a gidanku yana zuwa gurinki. Kuna soyayya ku a can, amma ke ce da safe kin zo, da rana sai kin zo, da yamma sai kin zo, sai ka ce dole. Ke. Billahi da azum kai ki ƙara zuwa shagon nan neman sa. Na dai gaya miki. Ke, kada ki bar gurin nan. Ke.